Tirƙashi, Raba Gardama ya zo gidan Presdo haɗuwa da Sumayya, a nan ne suka haɗu da Presdo. Presdo dai bai ce mai wata wata ba, a nan ne ya tsaya ya ga ikon Allah, domin tun a waje suka haɗu, amma gani ya yi Raba Gardama ya huce kamar bai gan shi ba, bai tsaya a ko'ina ba har sai da ya shigo falon gidan Presdo. A nan ne Presdo ya dawo ya zauna ya ce, "Wacce ka taɓa gani dama an shigo gidan mutum ba tare da neman izininsa ba?" Ya ce, "Ba ni da lokacin yin magana da kai, amma kotu ta bani damar ne magana da ku." A nan ne gaban Sumayya ya faɗi ta ce, "Kotu kuma? Me muka yi haka?" A nan ne Raba Gardama ya buɗe takardar da take hannunsa, a nan take fara karanto Sumayya duk abin da ya faru. Da farko ya fara da cewa, daga wannan kotu mai albarka muna ga mai mun ba wa Raba Gardama Abba Galadima damar ya shiga gidanki domin ya karɓi jaririnsa da yake hannunki bayan watanni da kika yi da yaye sa. A nan ne ya aje musu takarda ya ce, "Ba zama ne ya kawo ni ba, miƙon ɗana na tafi." Tirƙashi. A nan fa ake yin ta, don haka kuwa ku biyo ni domin ku ga irin cakwakiyar da ta faru tsakanin Presdo da Raba Gardama. Domin dai sun kai ruwa rana kamar za su kashe juna, amma kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Babu shakka lamarin shirin fim ɗin Labari Na ya ƙara zuwa da sabon salo da sabon abubuwa, domin dai bayan Presdo ya gama sauraron kar abin da Raba Gardama ya faɗa wanda yake rubuce a jikin takardar nan tare da stamp na kotu, wanda hakan ya tabbatar da cewa Raba Gardama gaskiya ke. A nan ne Presdo ya ce, "Na ji, babu ruwana da wata kotu ko wani abu, doka ba kotu ba ce, idan yadda za ka shiga kotu bai kamata ka shigo min gida na haka ba, baka san halin ma da za ka tarar da matata ba, da kwatsam za ka shigo min gida ka zauna a falo. Tashi mu fita waje sai mu magana." A nan ne Raba Gardama ya ce, "Idan ka ga na fita fa daga falon nan na gidan nan naka, da ɗana na fita." To a nan fa suka yi ta yin ta. A ƙarshe dai Sumayya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Presdo, Abba, ku yi haƙuri, ku daina duk wannan mana. Kai dai yanzu matarka ce ni, shi kuma ɗanasa, ka riƙe ni mu ba shi ɗansa." Haka Sumayya ta faɗa sabon mijinta Presdo. Amma Presdo cewa yayi, "Wacce ban gane ke ma abin da kike nufi ba. Yanzu ɗan nan fa da ke saba ba da su ba, sai ya je can ya ta yi musu kuka ya ce ina ruwanka, ɗanka ne ko nawa?" To a nan dai suka yi ta kes ɗin, inda dai a ƙarshe aka samu matsaya a yadda muka gani kenan a cikin shirin fim ɗin Labari Na ɗin. Kuma babbar matsayar da za a samu a wannan gaɓar, matuƙar Raba Gardama ɗin karɓar ɗansa ya zo yi fa gidan Presdo, to fa babu shakka duk ruwan da za a kai kuma duk bugawa da kaɗawa da rayawa da za a yi, to fa ba zai taɓa barin gidan Presdo ba ba tare da ya tafi da ɗansa ba. To dai wannan shine duka-duka irin cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin fim ɗin Labari Na, wanda ma wasu abubuwan sai dai mu ce kawai sai ma ranar mu ga irin cakwakiyar ta asali mu tara ranar Juma'a. Mu to duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.